Ta Ubangiji ya ce duk wanda ya bi Allah kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ula'ika ma'alladhina an'ama Allahu alai, suna tare da waɗanda Allah ya yi wa baiwa. Ka san su kuwa? Ba mu san su ba. Sai Allah ce minan nabiyyin. Za a tada mai imani da Allah, mai son Allah, za a tada mai imani da manzon Allah, mai son manzon Allah, ma'an nabiyyin wasiddiqin. Eh, siddiqin mun san su? A'a. Mu ɗauki misalin waɗanda annabi ya faɗa: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, Sayyidina Abu Ubaida Amr bin al-Jarrah, Talha, Zubair, haka kuma Sa'id bin Zaid. Wayannan su ne mutane 10 annabi ya ce ai 'yan aljanna ne. Haka kuma mu ɗauki ahali Badarin, su 313, annabi ya ce dukansu 'yan aljanna ne. Ba za ta cika ba sai an samu soyayya. Farko son Allah, na biyu son manzon Allah, da kuma son 'yan uwa, 'yan uwa musulmai gaba ɗaya 'yan uwanka ne. Ya ku 'yan uwa, bayan waɗannan da muka faɗa, al'ilmu biha wal ikhlasu laha wal yaqini laha was sidq laha wal muhabbatu laha, sai alqabul, shine karɓa. Duk abin da Allah ya kaddara ma musiba ne, haɗari ne, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine qabul, karɓa. Kaɗan aka baka arzikinka, alhamdulillah. Rashin lafiya ne, alhamdulillah. Jarrabawa ne, alhamdulillah. Amma wannan ba zai hana an kana cikin jarrabawa ka roƙi Allah sauƙi ba, ka roƙi Allah yaye ma, ka roƙi Allah rangwame. Amma da farko ka karɓa, ka yarda. Ɗan uwa, yana daga cikin ma'anar la ilaha illallah qabul, yadda da duk abin da ya same ka. An yadda an tambayi Sayyidina Ali karramallahu wajahahu, shi kuma menene rida, menene taqwa? Yace khawfu min aljalil wal amalu bit tanzil wal rida bil qalil wasti'dadi yawm ar-rahil. Shine me? Shine ma'anan la ilaha illallah. Menene ma'ananta? Yace amalu bit tanzil, aiki da alqur'ani, rida bil qalil, yadda da ainihin abun da Allah yanka ma, ƙarami ne ko babba, rida bil qalil. Sai kuma khawfu min aljalil, tsoron Allah a duk inda kake. Sai kuma istidad yawmur rahil, tanadi domin mutuwa. Yan uwa, kun ji kabul. Daga kabul kuma sai al-inqiyadu, jayuwa zuwa ga abun da Allah yake so, jayuwa zuwa ga abin da shari'a take so. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la tajidu fi sudurihim. Allah mai girma ɗaukaka yana cewa fala, na rantse da Allah, wa rabbika, kun ji, na rantse da Allah, fala wa rabbika la yu'minun. Ko sun ce sun yi imani da baki, to ba su yi ba. Allah ce ba su yi imanin ba, imanin bai tabbata ba, babu shi, tunda ba su jayu zuwa ga hukuncin Ubangiji ba. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuk, har sai sun kawo maka hukunci, har sai sun kawo maka shari'a, har sai sun kama damuwa a tsakaninsu, sannan kuma ka daidaita su, ka yi musu hukunci, sannan kuma su karɓi hukuncin, sannan kuma ba za a samu ƙaiƙayi ko tababa ko kokonto ko shakka a cikin zuciyarsu ba. To lokacin ne ya zama sun jayu zuwa ga hukuncin Allah. To ‘yan uwa, wannan ita ce la ilaha illallah da mutane suke faɗa, amma kuma a rayuwarsu sai ka ga waɗansu warware. Shi yasa ake cewa wani mushriki, gashi yana sallah amma a ce masa mushriki, gashi yana azumi amma a ce masa mushriki, gashi yana zakka a ce masa mushriki, gashi yana aure a ce masa mushriki, gashi yana abubuwa na addini a sarari amma a ce mushriki.
Saboda la ilaha illallahu bata cika ba. La ilaha illallahu ga ka da layu. La ilaha illallah ka yi imani da guru. La ilaha illallah kana camfe-camfe, hannu na ƙaiƙayi za ka samu kuɗi, girar ido ta yi motsi za ka yi baƙo, ƙafa ta yi ƙaiƙayi za ka yi tafiya, mujiya ta sauka za a mutu a gida, ɗanka ko matarka ko wani naka. To ina la ilaha illallah? Bata cika ba, dole sai ta cika. Wannan shine sharaɗin la ilaha illallah. Ita la ilaha illallah tana da sharaɗi biyu. Sharaɗi na ɗaya, tabbatar da Allah. Sharaɗi na biyu shine kore ta, wato shine rukuni kai, rukuni biyu. Rukuni na farko la ilaha illallah, babu wani abun bauta. Sai na biyu kuma illallah, la ma'budu bi haqqin illallah, ba wani abun bautawa na gaskiya sai Allah. Kaga sharadi kenan. Na ɗaya ka kore la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, ba mala'ika ba, ba annabi ba, ba mursali ba. To ina kuma za a bauta wali? Ina kuma za a bauta malami? Ina kuma za a bauta sarki? Ina kuma za a bi wani akan abun da Allah bai yarda da shi ba? To kun ga shine ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa kafin tabbatar da wannan sai an yi rigima da 'yan gargajiya. In zaka zo ka koyar da alwala, zaka zo ka koyar da sallah, zaka zo ka koyar da kasuwanci, zaka koyar da aure, duk ba za a yi faɗa da kai ba. Amma ka ce la ilaha illallah, kaza shirka ne, kaza mushrikanci ne, to nan fa za a yi ca. To kuma ba dama ibada ya karɓu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Don mutumin da ya aiki, aikin nan ya zama babu ikhlasi, babu yaqini, babu muhabba, ba sidq, ba qabulu, ba inqiyad, aikin za a lalata shi. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu cika wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kuma tana da abubuwa guda huɗu. Da'atuhu fi ma amara, bin annabi, abin da ka ji an ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan sai ka yarda da shi. Shine bin manzon Allah. Da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata shi cikin labarurruka. Annabi ya ba da labari abin da zai faru ƙarshen zamani, da alamomin sa'a, da irin azaban kabari, da tsayuwa a gaban Allah, da mizani, da sakamako, da aljanna, da wuta. Tasdiquhu fi ma akhbara. In ka samu littattafan hadisi, ka samu littattafan sira, ka samu littattafan tarihi, za ka samu labarurruka da annabi ya ba da labari, to ka gaskata su. Duk abin da aka ce annabi ya ba da labari, to ka gaskata. Imam al-Bukhari ya rawaito waɗansu mutane uku, ɗaya kuturu, ɗaya mai ciwon kora, ɗaya mai ciwo na makanta. Allah ya tura mala'ika don ya gana da su. Ya fara zuwa wajen mai ciwon kuturta, ya ce me ya dame ka? Ya ce ka ganni nan, mutane sun ƙaurace mu, kun kaga hannuna ba yatsu, kaga kafana ba yatsu, mutane sun ƙaurace mu saboda wannan ciwo nawa, damuwa ta ke nan guda ɗaya a duniya. Ya ce kana da buƙatar na yi maka addu'a? Ya ce ina da buƙata. Ya ce Allah, ina roƙonka don girmanka, don zatinka, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Kawai mutum sai ga yatsu, ƙafafu da hannu, fatan nan wanda ta jajjeme ta dawo daidai. Ya ce kana da buƙata na arziki? Ya ce yana da buƙata, rayuwa ba za ta yi ba sai da arziki, sai da abin da za a yi cefa ne. Ya roƙa masa Allah kuma ya bashi raƙuma mai ciki. Hadisin ma ya ce ashara, yan raƙumar da ta kai tana da ciki, cikin ya kai wata 10, ta kusa aihuwa ki. Ya ce Allah ya albarka a lafiyarka, Allah ya albarka a raƙumarka. Sai ya tafi wajen mai kora, irin ciwon nan da yake gwaigwaye kai. Ya ce me ya damuwanka? Ya ce gashi.
Kaga yadda nake fama da kora, bana bacci, in dare yayi to ya fi ma damuna, don haka ba abin da nake buƙata a duniya irin lafiya. Ya ce kana da buƙata na roƙa ma? Ya ce yana da buƙata. Ya roƙi Allah, Allah sai da masa da gashi sabo fil, ciwon nan ya tafi. Kana da bukatan arziki? Ya ce ina da buƙata. Na takaita muku hadisin, ya ce sai roƙa masa Allah ya bashi saniya mai albarka. Ya ce Allah ya albarka a lafiyarka, Allah ya albarka a saniyarka. Sai ya tafi wajen makaho, shine mutum na uku na ƙarshe. Ya ce kai makaho, me ya damuwanka? Ya ce ido, gani, ban san kai dogo ne ko gajere ba, fari ne ko baki, ban san fari baki kore, duk dai ba na iya ganin komi, dulum nake gani kawai. Kana da buƙata na roƙa maka Allah? Ya ce yana da buƙata. Yana roƙon Allah kawai sai ido ya buɗe. Kana da bukatan arziki? Ya ce ina da buƙata. Ya roƙa masa Allah ya bashi tinkiya. Ya ce Allah ya albarka a tinkiyarka. Hadisin bai faɗi shekaru nawa aka yi ba, Allah ya daɗa cewa mala'ikan nan ya koma wajen waɗannan mutane guda uku. Sai je samu na ɗaya mai ciwon kuturta yanzu, lihaza wadin min al-ibli wa lizaka wadin min al-baqara wa lihaza wadin min al-ghanam. Wannan yana da garke garke na raƙuma, harkoki sun buɗe. Wannan kuma yana da garke garke na shanu, wancan kuma yana da garke garke na tumaki. Sai ya fara zuwa wajen na farkon nan, ya je ma a kuturu, saboda mala'iku suna iya canjawa su fita a siffan da saƙon da Allah yake so su kai su kai. Ya ce kuturu, guziri na ya yanke, ba yadda za a yi na kai gari na sai da taimakon Allah, sannan ka bani, don wanda ya baka ya tsuma kyau, don wanda ya baka lafiya, ka bani saniya, ka bani raƙuma ɗaya na sayar na isa garinmu. Ya ce ina raƙuma guda, alhuququ kasir, aini ma damuwoyi na da basussuka da alƙawura suna da yawa a kaina. Ya ce da kamar na san ka kuturu, kama na ya ƙazaru kan nas, mutane ma suna ta ƙyamanka. Ya ce ban taɓa wannan ciwo ba, kar ka yi mun ƙage. Ya ce kamar na san ka talaka mara kwabo, baka da komi. Ya ce a wannan dukiya waristuhu kabirin an kabir, na gadda daga babana, babana daga kakansa. Ya ce in ƙarya kake na roƙi Allah ka koma. To shi ba san mala'ika ba ne, bai san mala'ika ba ne. Ya ce ba abin da zai faru, yi duk abin da za ka iya yi. Yana roƙon Allah sai koma lafin ɗairi wa lafin nafiri, ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Bai ci jarraba ba, ya yi asara. Sai ya tafi wajen mai kora, yanzu ba koran, sai je da kora. Shi wannan mutumi matafiyi, guziri ya yanke, kaga rashin lafiyar da ke damuna, daga nesa nake, don wanda ya baka gashi mai kyau, don wanda ya baka shanu ga sunan garke garke, ka bani ɗaya tak na sayar na ƙarisa tafiyata. Shi ma ya ce alhuququ kasir, ya ce ina ai damoyi ni ma da yawa, bashi nake bi ba a biya ba, an mun alkawari za a kawo ba a kawo ba, kuma ka san yanzu halin da ake ciki na wahala, kai a taƙaice dai ba zan iya baka saniya guda ba. Ya ce kamar na san ka da kora iri na, mutane suna gudun kai, ce ban taba ciwon kora ba. Ya ce da kamar na san ka talaka marar kobo, baka da komi. Ya ce wannan dukiya waristuhu kabirin an kabir. Shi ma ya faɗi dai kamar sun yi mitin, tare da cewa ba lokaci ɗaya ba, ba waje ɗaya suke ba, amma saboda rowa ɗabi'a ce ta ɗan adam, da ba shi da shi a bashi ya zo kuma ya hana. Shi ma ya ce in ƙarya kake na roƙi Allah ka koma mai kora. Ya ce ba abin da zai faru, ka roƙa mana. Ya manta lokacin da wancan ya zo, ai bai ce ba zai yiwu ba, ya roƙi Allah kuma ya yi masa lafiya, ya bashi mene garke garke fa, ba wai garke ɗaya ba, wadin. In aka ce wadi shine kwari kwari kwari, fili cike shine wadi. Ina shi ma bai ci jarraba ba, ya roƙi Allah ya koma gidan jiya. Lafiyar tsairi Wala fin nafir, ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko. Sai tafi wajen makaho, yanzu idonsa ya buɗe, sai ga makaho ya zo. Kai makaho, daga ina? Ya ce ni makaho ne matafi, guziri ya yanke, ba yadda za a yi na je gari na sai da taimakon Allah, don wanda ya baka gani, ka bani tinkiya ɗaya na sayar na ƙarisa tafiya. Ya ce malam makaho, da ni ma makaho ne, Allah ya kawo wani ban taɓa saninsa ba, ban ma gan shi ba, ya roƙa mun Allah, kaga Allah ya buɗa mun ido, ba ni da komi ko tinkiya ɗaya, ya roƙa mun Allah ɗaya, amma kaga yadda ta yi albarka. Wa'annan garke-garke dunnawa ne, shiga ko da yake dai baka gani, zo na sa ka ciki, duk wanda ka taɓa naka ne gaba ɗaya. Ya ce Allahu Akbar, ai ko uku ne Allah ya jarrabe ku. Na farko ne bai ci jarrabawa ba, na biyu bai ci jarrabawa, amma kai ka ci jarrabawa, Allah ya albarka a lafiyanka, Allah ya albarka a arzikinka, ba na son komi, ai mala'ika ne. Sai ya ɓace. To kaga wannan labari ne na annabi. To tasdiquhu fi ma akhbara, kar ka kawo ta baba ko kokonto, ya za a yi mara lafiya warkar da shi, ya za a yi mai ido ya zama maka, la, tasdiquhu fi ma akhbara, ka ba da gaskiya cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Ya ba da labarin mutane uku, hadiri ya taso, suka shiga fakewa, dutse sai ya gangaro sai ya manne da su, suka ce mun halaka. Wani daga cikinsu ya ce a'a, mutuna ayyukanmu na alkhairi mu yi tawassuli. To wannan shine ake kira tawassuli shar'i, tawassuli na shari'a, tawassuli da musulunci ya yarda da shi. Ko ka yi tawassuli da sunayen Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, Allah ka bani abinci. Ko ka yi azumi ka roƙi Allah, Allah ka yi mun sutura. Ko ka yi sallah na filfili ka roƙi Allah, Allah ka yi mun kaza. Wannan tawassuli ne da sallan da kai ya yi kyau, ko tawassuli ne da addu'an da kai ya yi kyau, ko tawassuli da aiki nagari, kaman ka je hajji, ka yi aikin hajji, ka roƙi Allah tawassuli da wannan aiki. Ko ka yi sadaka, ka roƙi Allah da wannan sadaka da kai. Ko ka gina masallaci, ka roƙi Allah da wannan gini na masallaci. Ko ka gina makaranta, ka yi tawassuli da shi. To wayannan mutane uku sai suka ce kowa ya tuno aikinsa na alkhairi. Ɗaya ya tuno shi yana da uwaye, uwa da uba sun tsufa, kuma shi makiyayi ne, zai je kiwo jeji sai ya dawo tukunna ya tatsa musu nono su sha kafin su yi bacci. Ranar nan ya makara har suka yi bacci, bai sha ba, ‘ya'yansa ba su sha ba, har gari ya waye. Iyayen suka farka, ya aka yi baka yi bacci ba? Ya ce ai kada ku tashi cikin dare yunwa ta tashe ku, ba ku samu wani abin da za ku sha ba. Suka ce Allah ya maka albarka. Ya ce Allah kai ne ka ce wabil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Allah na yi wannan neman yardanka na biyayya ga ma'aifana, Allah ka ɗaga mana wannan dutse mu fita. Aka ce dutse sai motsi. To amma ba yadda za a yi su fita. Wannan fa kaifa sai ya tino yana da gona, mai kuɗi ne, ana zuwa a yi ƙodago. Waɗansu suka zo suka fara da safe, wani sai zo kamar 12 shi ma a nuna masa inda zai nome. Aka nuna masa, da lokacin tashi ya yi sai ya babba waɗannan kuɗaɗensu kamar 20,000 20,000, shi kuma ya ba shi 10,000, ko a ɗauka aka ba su 1,000, shi aka ba shi 500. Ya ce duk da dai na yi latti, amma kaga ai na dage na yi aiki mai yawa. Ya ce to shine haƙƙinka na rabin rana. Ya ce ni ba na so. Ya yi fishi. Ashe tafiyar nan da zai ya ɗauki 500 ɗin nan bisa misali ne fa, ba wai 500 ɗin ba ne, don hadisin bai faɗi kuɗin ba. Don haka ya saya masa tinkiya, tinkiyar nan ya sa ta cikin dabbobi, ta yi ta aihuwa shekara da shekaru. Shi mai wannan gona yana kula da ita, ta yi 'ya'ya.
Ta yi albarka. Rannan sai ya dawo wajen shi wannan mai gona, ya ce ka san ni? Ya ce a'a, sai ka yi bayani. Ya ce ni ne manomi da na yi maka jinga, na yi gona, na yi aiki rana kaza, amma kuma ka bani kuɗi na raina. Ni ne yau na dawo. Me ka dawo? Na dawo karɓan haƙƙina. Ya ce haka ne? Ya ce eh. Ya ce to zo mu je. Ya ja shi ya nuna masa waɗansu garke na tumaki. Ya ce wannan don Allah ni ne fa kaza. Ya ce ai wannan kuɗin da ka rena ɗin nan shi ne Allah ya sa masa albarka, to mu raba mana. Ya ce ana maka ne liwajhillahi, na yi maka ne kawai saboda Allah. To shi wannan mai raƙe amanan nan yana cikin wanda haɗari ya ritsa da su. Ya ce Allah, in ka san na tsare wannan amana saboda kai, Allah ka ɗaga mana dutse mu fita. Aka ce dutse sai ya motsi. Sai na uku kaifa? Ya ce shi kuma yana da wata masoyiya ‘yar uwarsa wanda ya yi ta ƙoƙarin ya sadu da ita, amma mutumiyar kirki ne ta ƙi. Rannan sai ta zo da buƙata, ta ce ina da damuwa, matsala ya zo, addarura tubihul mahzura. Ya ce to nawa kike so? Dinare 120. Ya ce to ga dinare 120, daman mai kuɗi ne, amma da sharaɗin sai na sadu da ke, sai na yi amfani da ke. Ta ce zina? Ya za a yi kuma mu yi zina? Ya ce to kin ce buƙata ne ya kawo ki, da haka an dai kin yadda shi kenan. Ta buga ta gaba mafita sai ta karɓa, ta karɓa. Shi ko mutumin ka ya buɗe, ya kulle ƙofofi, ya kulle wundodi, ya kuma shirya saduwa da ita. Sai ta nuna masa sara, ka ji tsoron Allah wanda ke sama da mu, kada ka sadu da ni ba bisa shari'a ba. Ikon Allah, sai Allah ya kawo masa tsoron Allah, ya kawo masa imani. Sai ya ce wallahi na gode da wannan nasiya, wannan kuɗi na bar miki, ki je ki warware matsalarki, na yi miki kuma saboda Allah da kika faɗa. Mutane nawa ne za ka ce musu Allah su ce a su ba ruwansu, a yi ma laifi a ce don Allah, ce a su ba sa aikin Allah. Allah tsare mu. Azan Allah wa ajarana. To ƴan uwa, wannan na ukun yana addu'a kawai sai dutsen nan sai aka ga kawai ya ɗaga, sai suka fita. Kaga tasdiquhu fi ma akhbara. Annabi ya ba da labari, ba da ma ka ce kai wannan labari a yaushe aka yi, shekara nawa kenan, yaya sunan waɗanda suka shiga, kuma a yaushe suka yi wannan ayyuka. A'a, sai ka gaskata manzon Allah. Kuma wannan hadisi yana koyar da mu aiki nagari zai iya tserar da kai. Me kuke zata da a ce akwai mugu a ciki, shi kaɗai da sai ya halakar da su. Na haka ne Allah ka hana mu aikin laifi. Aikin laifi guda ɗaya an yi sai ya game, ya ummu salihu wa talih, sai ya game mugu da nagari. Shi yasa halin da muke ciki Allah ke kama mu da ayyukan da waɗansu suka aikata. Allah sa ba ma ciki. Ku duba fargaba, ku duba tsadan abinci, ku duba wahalan kuɗi, ku duba yan kisa, ku duba yankin nafas, ko ina ka duba dan adam yana cikin mene fargaba. Nabluwakum bil khairi wa sharri fitina wa ilaina turja'un. Haka daga Allah ne, sai dai mu koma ga Allah, sai dai mu gyara domin mu fita daga ciki. Amma an ci gaba da barna to fitina ba a san iyakanta ba. Da Allah ce muna jarraban ku da sharri kuma mu jarrabe ku da alkhairi, duk kuma daga wajenmu ne. Wa ilaina turja'un. Allah ka yaye mana, Allah mun tuba, Allah karɓi ayyukanmu. Shi yasa muke wa junanmu nasiha duk inda muka yi sallah mu tuba, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kowace sallah, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, idan muka tuba muka koma ga Allah to muna iya komawa kan daidai, mu samu sauƙin rayuwa. Amma kuma idan muka ci gaba to fa in uttun uduna, Allah ka samu gyara. Wata rana sahabbai da suka yi sallama sai suka ce salamun min ibadihi ila Allah, aminci ya tabbata ga Allah daga bayinsa.
Annabi ya ce Allah ba a masa sallama. In kai wa mutum sallama, kana roƙon Allah ya amintar da kai, Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka. Allah wa zai kiyaye shi? Allah wa yake tsoro? Sai ya koya musu, ku ce anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allah kai ne aminci, kuma daga gare ka aminci yake zuwa, albarkoki sun tabbata a gare ka, ya ma'aboci ɗaukaka da girma. Wannan shine abin da za mu dukufa. Daman duk masallatai akwai wani jadwal da ake ajiyewa, duburu kullu salawat, bayan salawatul khamsa, azkar, ambaton Allah da kuma tsarkake shi. An mun gama wannan kuma mu ce subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Sai mu cike na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Me dalilin wannan? Wata rana sahabbai sun ce, ya Rasulullah, masu dukiya suna zuwa haji, ba mu iya zuwa. Masu dukiya suna zuwa umra, ba mu iya zuwa. Masu dukiya suna gina masallatai, ba ma iyawa. Masu dukiya suna ciyar da miskinai, suna ciyar da fakirai, suna sadaka da sauran dukiyoyinsu, mu kuma talakawa. Ya Rasulallah, ya za a yi mu tsira? Annabi ya ce, zan ba ku abin da za ku tsira, kuma ba wanda zai kai ku sai idan ya yi abin da kuka yi. Sabbihullaha salasu wa salasuna, hamdullaha salasu wa salasuna, kabbirullaha salasu wa salasun. Ku tsarkake Allah 33 shine subhanallah. Hamidullah, ku gode Allah 33 shine walhamdulillah. Kabbirullah, ku girmama Allah 33 shine Allahu akbar. Ku cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace za ku tsira. Ɗan uwa, lalle muna buƙatan abin da za mu tsira. Halin da muke ciki muna roƙon tsira, Allah ka tsirar da mu. Wajibi ne, sunna ne a gare mu mu koma ga Allah. Komi saurin mu ka tsaya ka tsarkake Allah, komi saurin mu ka tsaya ka gode wa Allah, komi saurin ka tsaya ka girmama Allah. Ka yi sau 100 da azahar, sau 100 da la'asar, sau 100 da magariba, sau 100 da isha, sau 100 da asuba, ka faɗi 500. Me Allah ya ce? Fazukuruni azkuru. In ka kira Allah subhanallah, sai Allah ya kira ka. Allah ya kira ka sau 30 ko ya kira ka sau 100. Me ya fi wannan riba? Ya fi miliyoyi, saboda miliyoyi na duniya ne, wannan kuma guziri ne na lahira. Subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan. Annabi ya ce kalmar nan biyu da zaka faɗa, nauyinsu, ladan da zaka samu zai cika mizaninka. To ya ba za mu faɗa ba? To ya ba za mu yawaita kiran Allah ba? To ya ba za mu yawaita ambatan Allah ba domin mu samu irin waɗannan ladaddaki? In ka gama wannan kuma duk fa lokacin sallah sai ka karanta ayatul kursiyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kaga bai wuce mintoci ba yan kaɗan. Ka karanta ayatul kursiyu. To wani hadisi aka samu a kanta? Annabi ya ce mai karanta ayatul kursiyu da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, rashin shiga aljanna, rashin mutuwa. Yan uwa, kun ga wannan irin alheri da yake kusa da mu, amma kuma mun bashi. Ya kamata lokaci yayi da za mu riƙe waɗannan abubuwa na girmama Allah, ambatan Allah. Tsammaninmu Allah ya yi mana, ba mu da tsammani. Muna roƙonsa, muna ƙasƙantar da kai, ya fitar da mu daga cikin damuwa da fargaba da tsoro. In ka gama wannan kuma sai ka karanta Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'ti lima mana'ata wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Allah ba mai bawa wanda ka hana, Ba mai hana wanda ka bawa. Ƙoƙari, ƙwazo, himma ba iya baka. Ka gani, wala yanfa'u, ba zai amfanar ba. Ƙoƙarinka, asubancinka, saurinka, dabaranka, wayonka, in kaga ka samu to daman naka ne. To kaga wannan zai hana ka hasada, zai hana ka jin haushin wani, domin lamaniya fakaci ba mai hanawa. To mai bayarwa ya bashi kuma kana jin haushinsa, kuma ka faɗa wala mu'ti limama. In kai an hana ka, to ai shine wanda ke bayarwan ne ya hana ka, kuma dan ya hana ka akwai hikima. Hana kan nan shine alkhairi a gare ka wajen Ubangiji. Komai nasa adalci ne. Kai baka sani ba, da ka yadda da ka zama cikin masu imani. Yan uwa, wannan fa duk ana so ne yayin da kai kowace sallah kai. Sai kuma Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan annabi ya gaya Ma'azu, ya Ma'az inni uhibbuka, ina kanka ya Ma'azu, in ka idar da sallah kada ka manta ka ce Allah ka taimake ni. Ka san iyakan taimakon da Allah zai ma? Ba iyaka. Allahumma inni, kaga iyakan addu'a ke, Allah ka taimake ni. Kaga duk wani taimako da kake buƙata ka roki Allah ya yi ma. Ala ambatanka, shukrik, ala zikrika, wato tinaka, wa shukrika, da gode ma duk halin da kake ciki. Wallahi kafi wani. Wani yana nan ga dukiya, ga gidaje, har ma da jiragen sama, amma ba shi da lafiya, yana neman ya za a yi ya tattaka, ya za a yi tafiya. Kai kuma an barka da lafiyanka, kana tattakawa, kana ji, kana gani. To don haka ne Allah ka ba mu daman gode ma, ko ba mu da komi Allah ka ba mu daman gode ma. Allah in mun gode kuma Allah ka karɓa. Wa husni ibadatik, Allah ka ba mu daman ibada mai kyau. An mun gama wannan sai mu cika da na ƙarshe. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. To dalilin saukan wannan, wata rana amma annabi sihiri. Sihiri baya cin annabawa. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Duk inda mai sihiri yake to ba zai yi nasara ba. Annabi ya ce laysa minna man sahara aw suhira lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw tatayyara aw tutayyira lahu. Man ata arrafan aw kahinan fasalahu an shay fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wannan hadisi na me? Na neman tsari daga sihiri. Yace baya tare da ni wanda ya sihiri ko aka masa sihiri, shine zan sahara aw suhira lahu. Baya tare da ni wanda ya bokanci ko aka yi masa bokanci, shine takahana aw tukuhina lahu, ko aka yi masa bokanci. Aw tatayyara, baya tare da ni mai camfi. Yace shi tun da ya auri Jummai jarinsa ya karye, shi tun da ya fita ya gamu da wane, kaga yau ai ban yi ciniki ba, wane ɗin nan gamuwa da shi, shi hana shi ciniki. A yau tun da na ga gare da kare da sassafe, to na ce yau garin ya lalace. Laysa minna, kare ne ke tsare arziki? Makaho ne ke tsare arziki? Annabi ya ce baya tare da ni wanda ya yi camfi ko aka masa camfi. Za ka iya sa riganka babbai, Za ce kai yau ka sa babbai, ya ce ai wani sai ce ai yana da sa'a, kila kuma magagin bacci ne ya sa shi ya sa ta baibai. To amma mutane suna camfa wannan. Yan uwa, camfi annabi ya ce shirka ne. Camfi ka ji hannunka na ƙaiƙayi ya ce za ka samu kuɗi.
A zo ƙirga kuɗi ka ce a'a, ba a ƙirga kuɗi a hannuna. A miƙo ma ta waje ka ce a'a, ba na karɓan miƙe. To yana nan da yawa cikin mata, yana nan da yawa cikin tsofaffi. Annabi ya ce to ba zai tashi tare da ni ba. Laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu, ko kai kai ko wani ma kuma ka yadda. Sai ce man ata arrafan, wanda ya zo wajen ɗan duba, au kahinan, ko ya je wajen boka, fasa'alahu, ka nemi buɗi, wani zu arziki da kake nema, ko wani aure da kake nema, ko wani sata da aka yi maka, ko wani a tafiya da za ka yi, sai ya ce kaza kaza kaza, sai ka yadda. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To shine an yi wa annabi sihiri. Wannan shine karatunmu na ƙarshe. Amma sihirin bai ci annabi ba, amma mala'iku biyu sun zo, ɗaya ta kansa, ɗaya ta ƙafansa. Ya ce me ya samu manzon Allah ne? Gashi yana bacci. Ya ce ai Labidul Yahudi, Labidu bi Yahudin nan shine ya yi wa annabi sihiri. Ya ce da me ya yi? An yi ne da gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abun taja kai, da tsirkiya da ake ɗaura baka da shi. Aka ƙulli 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 11 aka jefa a cikin rijiya. Ru'yatul anbiya haqq, mafarkin annabawa gaskiya ne. Da ya tashi sai ya kira waɗansu.